Na ga yadda an ka zagi Rarara, to ko Rarara bai yi ni zaguwa ba ga rashin adalci.
Mai horo da bidan yaƙi goga.
Ina al'umma mazauna garin Legas, musamman yankin Ogere? To albishirinku, ga wata dama ta samu domin faranta rayuwar ku da iyalanku ta hanyar sai musu daddaɗan kifi, kifin da aka sayarwa a babban wurin sayar da kifi na Alhaji Usman Mai Kifi da ke a garin Abatuwa, Legas, kifin da ya fi nama daɗi.
Assalamu alaikum. Ina kowa fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya ƙara tuha muna asiri, ya biya muna bukatocinmu. A yau na kira ku ne domin in ba da update. Na samu na dibi comment ɗinku, ina son samun calls. 'Yan dambe da yawa sukan zo su same ni su tambaye ni game da wannan wasa, matsayinta da inda ta tasamma. To yana da kyau yau kowa shi saurare ni clearly ya ji abin da zan faɗa. Wannan dambe, kamar yadda kuka sani, dambe ne wanda APC Youth Stakeholder na Sokoto sun ka azama mutum uku important personnel. Kamar yadda kuka gani, mun yi displaying last time, mun kawo mota guda uku. Waɗannan motocin, akwai motar shugaban ƙasa a ciki, President Bola Ahmed Tinubu, akwai mota ta Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu, akwai kuma motar distinguished senator, sarkin yaƙin daular Usmaniya, sarkin yamman Sokoto, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. To wannan dambe, as of today da muke, an yi dambe guda 10, inda mutum 10 sun samu qualification, kuma mutum 10 an fitar da su. To dama mun tsara wannan dambe ne akan kashi biyu. Yanzu akwai 'yan damben da mun ka ba qualification, mun ba Gurmaɗa guda biyar, mun ba Jamus guda biyar, mun ba Kudu guda biyar. Waɗannan sauran da muka sa su buga wannan damben, su ne za su zo su iske waɗancan.
Masu filla-filla, waɗanda sun ka kai zagaye na gaba.
Na gaba automatic.
Su 15.
Su 15 ne. So waɗanga da za su na su same su, mu ma muna fata su kai su 15. To kaga idan suka kai su 15, muna da mutum 30 waɗanda za mu zo gaban kowa a watsa, kowa shi ɗauka. Saboda duk wanda ya samu qualification na gaba, to ya shiga cikin kuɗi ga wannan dambe. To abinda mu kun ji an ce mota uku, amma ga 'yan dambe, to ya aka ni da damben mota uku? To first of all, muna son mu samu mutum 10, best 10. Idan muka samu mutum 10, cikin waɗannan mutum 10 waɗanda muke neman mu yi wani abu da su, su ne mutum takwas waɗanda za su buga quarter final. To cikin mutum takwas ɗin nan, kun ga kowa zai haɗu da wani, sai a tudda mutum huɗu, sai mutum huɗu su ta yi semi final. To waɗannan mutum huɗu da na ta yi semi final, za a haɗa wannan da wannan, wannan da wannan. To duk waɗanda na samu nasara, to automatically su ne za su buga damben shugaban ƙasa. Wannan 406 ja ita ce ta President Bola Ahmed Tinubu, kuma su biyu ɗin nan su za su buga ta, inda wanda ya ci ta zai samu mota da miliyan 2, wannan ma zai samu mashin tsakanin miliyan 1 da miliyan 2. I'm not so clear, amma dai wannan shi ne. So kun ga a semi-final muna da mutum biyu waɗanda na kai qualification na buga mota ta shugaban ƙasa. So muna da sauran losers ɗin ga guda biyu. To su waɗancan guda hudu waɗanda buga waɗanda aka buge, su ma za su koma fuskantar juna. Cikinsu za mu ɗauko mutum biyu, sai mu haɗa da waɗanga mutum biyu waɗanda ke semi-final, su ma za su buga dambe. Duk biyu ɗin da na hito, su ne za su buga damben mai girma gwamna. Mun yi ne don a taimaki kowa kuma kowa ya samu. Idan kana cikin nan best 8 ko best 10, to kana da opportunity ka buga damben mota. Wannan sai Allah bai baka ba. Don kaga yanzu waɗancan guda hudu idan suka buga, za a tudda biyu. To biyun da na hito za su buga mota ta shugaban ƙasa. Saura waɗanga biyu da ba su samu ba, kamar mu ce na uku da na hudu.
To, za mu koma mu ɗauko na biyar da na shida da na bakwai da na takwas, mu ce, "Ok, ku waɗannan da kuka zama losers, ku sake buga." Cikin ku za mu ɗauko mutum biyu su iske waɗanga mutum biyu. Idan suka buga, za a hidda mutum biyu. Waɗannan mutum biyu da na hito, su kuma su za su buga mota mai girma gwamnan jihar Sokoto 307 da miliyan 2, da mashin da miliyan 1 ko miliyan 2. To, kun ga hudu sun fita. Nan muna da sauran nawa? Saura hudu. To, ku waɗanga da already kun yi qualifying, sai mu koma ɗauko waɗancan biyun ku haɗu da su. Duk wanda Allah ba nasara, su ko su za su buga damben motar distinguished senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Su ma akwai miliyan 2 da mashin, ko miliyan 1 ko miliyan 2. So kun ga na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, na biyar, na shida, kowa ya samu prize ɗin da yake so. To, da na bakwai da na takwas, za mu koma mu ɗauko best losers ɗin na tara da na 10, za su haɗu su ma. To, in su ba za su haɗu ba, su dai za mu ba kowa kyauta, don na bakwai da na takwas already da su aka yi wahala baya, so kowane suna da kyauta. Na taran ma da na 10, su ma kowane na da kyauta. So wannan shine position. Kuma ina son kowa shi sani, a wannan dambe, insha Allahu, Gurumaɗa ba za ta haɗu da Gurumaɗa ba, Arewa ba za ta haɗu da Arewa ba, Kudu ba za ta haɗu da Kudu ba. Idan kana da dambe ka samu wata matsala ko ba za ka yi dambe ba, za mu koma mu ɗauko best loser wanda ka buge, shi za mu kawo. In case, don Al'ami ya yi wannan tambaya, in case ma duk an iske wurin semi final gaba ɗai Gurmaɗa ta shanye hudu ɗin, to tunda kun ga mota uku ce, to za mu koma mu hidda best two cikinsu. Waɗanga best two, sai mu ɗauko wasu waɗanda sun ka buge, sai mu mai wancan su masu buga damben motar shugaban ƙasa. Waɗanga best two Gurmaɗa, su kuma za su haɗu da waɗancan su buga damben gwamna. Waɗancan best two losers ɗin za su koma su a ɗauko waɗancan, su ma su buga damben mai girma sanata. So insha Allahu, wannan shine tsarin wannan damben. Da na ɗaya har na 10, kowa sai ya amfana bi izinin lahi.
Masha Allah. Akwai bayanin da nake so ka ƙara wa mutane filla filla, don yin abu ne wanda ya zama ruwan dare cikin damben gasa. Wani ya ce bai yi da wani. Ni a matakin da kun ka ɗauka?
Wanda duk ya ce shi bai yi da wani, to shi da ya ce bai yi, automatically za mu koma to da record mu gani wane na ya buge ya zo wannan matsayin.
Ko first round na
Ko da farko ka buge shi, inda kai ne ka buge shi har ya baka damar towa wannan wurin, to za mu dakata shi kamar mai ka inda yake, mu ɗauko wanda ka buge ya dawo ya buga.
Babu maganar jayewa ka baka dambe da wani ba taso ba?
Babu. Babu. Babu.
To, masu kallon mu yana tambaya.
To, ranka ya daɗe, misali idan aka zo yin draw, in wani bai yi da wani, in ya ɗauko wanda bai yi da shi?
Okay, that's very good question. Don na san akwai 'yan damben da suka cewa ba su dambe da wani. To, ina son duk Najeriya da 'yan kallon jihar Sokoto da ko ina ku saurara, don kuna yi muna rashin adalci wurin in mun yi abu. Inda mutum na sauraren abin da muka faɗi, da mutum na biye da mu shiga ne ka'idodin da muka faɗi, da ba zai ɗauki muna rashin gaskiya ba. Yanzu zan baka misali. Sha'aban ya gaya mini, for example, shi ba zai yi dambe da Garkuwan Cindo ba akan wani karimci ko mutunci da Garkuwan Cindo ya mai.
Gaskiya ne.
Wannan matsalar shi ce. To, idan za a draws, sai ya zama Sha'aban pot inda zai na ya ɗauka, duk inda Garkuwan Cindo yake, zan ɗauke wannan takardar in riƙe. Kuma ga kowa na kallo. Idan Sha'aban ya ɗauko, za a koma duwa a Hausa ne, to avoid wane ce bai dambe da wane, wane ce bai dambe da wane. Kaga mun yi avoiding wannan. So a wannan dambe, duk inda mun ka san za a samu matsala, saboda international ne, professional ne, kuma shine the best, so sai mu yi demonstrating the best quality we can do. So wannan shine, wannan gasa ce ta samu, gasa ce ta ɗaukaka al'ada, gasa ce ta girmama waɗanda na azata. Kuma ina tabbatar muku, ku masu gidan dambe, wannan shine na farko. Gobe za ka je wata jiha an yi, jibi za ka je wani ya ce a yi. So wannan, ku 'yan dambe, dama ta an ka ba ku ta ɗaukaka. Ai Turawa ku suna da abokai, wurin 'yan ƙwallo ma akwai abokai. Does not mean don kana abokina ko mun taso wuri guda ba za mu yi abin da za a yi a samu ba. Idan aka yi game an ka kare, sai mu koma mu ci gaba da mu'amala mu. Game bai bata mu'amala. So wannan shine, duk sadda nisan Wanda zai je ya ɗauko, in akwai wani ɗan dambe wanda zai dambe da shi, bai dambe da shi. In ɗan arewa ne zai ɗauka, to in zai ta ya ɗauka, zan ce wane na abba ka dambe da shi. Tun nan faɗa min, in ka faɗa min zan faɗa ma kowa, zan ɗauko ta in riƙe. Idan ya ɗauka za mu mai suwa don kowa shi dambe da wani. Wannan shine.
Ka san bancin tiya akwai wata caca in ta haɗa su inda dole sai an yi fa.
Kamar ina?
Kamar semi final.
Ba na yi maka bayani ba.
Sai wanda ya ce bai yi zai dawo to shi.
Wanda ni ma ɗauki Ba na faɗa ma wannan, na riga na yi maka bayani ne tun da farko.
Bahaushe ya ce kyan alkawari cikawa. Akwai wani alkawari da roman baka da an ka ba an ka zuba ma 'yan dambe cewa duk wanda ya shiga cikin ita wannan gasa akwai wani dan token gift, dan kyauta da za a bashi na signing din da ya yi na cike form. Ina wannan magana ta kwana yanzu?
Kai baka bari a zanna lahiya kenan.
A'a, to ai kyan alkawari cika.
Wannan alkawari da an kai yau Asabar 15 ga watan 8, duk wanda a gidan ga zai ga an ɗauko envelope na kuɗi an ba kowa haƙƙi ne.
Masha Allah.
Dama an yi alkawari za a ba wanda duk ya cika fom ₦100,000. To wannan alkawari yana nan, kuma yau na yi muku alkawari gaban kowa zan ba kowa wanda a nan kuɗin shi.
Gaskiya ne.
Kusan cewa APC Youth Stakeholder na Sokoto ba su yi ƙarya ba, ba su yi kasa ba ga duk abin da an ka ce za a yi, kuma za a yi shi. Kuma ina ƙara faɗa muku, jihar Sokoto jiha ce wadda tana da bambanci da sauran jihohi. Mutanen Sokoto suna da bambanci da kowaɗanne mutane a jihar nan. Wannan dambe ba magana cin mota ba ce. Za ka iya buga dambe, za ka iya buga dambe ka ci mota biyu, uku, ba waɗanda ka ci ba. Za ka iya buga dambe ka samu gida. Don yanzu bari in baka labari, opening ceremony an kai. Ina da yaƙini da Jango da Sangom da Ali, babu wanda ya bar gidan ga bai samu ₦1 miliyan ba. Irin yadda ni ga an ba su kuɗi, kwamishinoni, SAs da sauransu sun ba da kuɗi. To ina ga gwamna na zaune, ina da sanata na zaune. To don haka wallahi duk wanda ya kai ɗan dambe, wanda ya ansa suna ne ɗan dambe, to shi yi ƙoƙari shi addu'a Allah ya sa shi cikin mutanen nan 10.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya gudu, don na gano akwai matsorata.
To dama magana da nika
Na gano akwai matsorata sun gudu. To duk wanda ya tahi ba za mu jira shi ba, za mu ɗauko wannan da suka dambe mu bashi. Mu ba mu da time. Kamar yadda muku alƙawari, damben muna so ya ƙare end of this month. Komi naku na nan, mai gida ma yana faɗa, yaran mai gida suna faɗa cewa mu yi delay ɗin mu tsaishe mu. To yanayi na wasu 'yan dambe ba su nan, amma zan karanta sunayen waɗanda ba su nan, zan ba su warning don kada, don duk wanda a gidan damben gaje ya ji na hidda wajen mutum uku na ba wasu waɗanda su muna nan tare da su, sun taya su ba san taya su ba, kuma ni a fahimta ta tsoro ne suke ji. To wanda zai ma adalci da Alasan da shi da Dogon Dogo suna da exemption, saboda akwai final 23 a Kano ta damben sarauta. Mune musu fata Allah shi ba mai rabo sa'a, Allah ya sa su yi lahiya a ƙare lahiya, Allah ka kaɓe musu wani injury ko wani abu. So su they are exception already, su suna da automatic qualification. Garkuwan Cindo, ka hito daga FCT Abuja, mun yi magana da kai, mun taɓa baka kuɗin mota, yanzu muna neman ka ba mu gane ka ba.
Mutane Abuja ma na jira a kai musu shi.
A kai su ma. To mun har yanzu mun baka kwana 5.
Suna jira a kai musu.
Kwana 5, idan Garkuwar Cindo bai show up a Sokoto ba, to warshen sun da FCT Abuja su ɗauki ba su cikin wanga dambe. Akwai jihar Katsina inda muka suka aka ba suka ɗauki Dogon Messi. Wannan Dogon Messi, shi ciyaman na gidan damben Katsina shi ya tabbatar mini shi yana son a bai shi. Mun ba Garkuwan Messi kuɗi na mota ya zo, bai zo ba. Mun sake tura ma Dogon Messi kuɗi ya zo, bai zo ba. To still saboda haƙƙi ne da dama ce ta jihar Katsina. In ka lura da taguwar da nake saye da ita yau ma ta Katsina ce.
Ta Katsina ce wannan.
Eh, don ka gane har yanzu Ina da connection kuma ina son Katsinawa.
Kana da connection.
So ba zan so in ɗauki damar su a ce babu ta ba.
Wannan
Still Dogon Messi, kana Maraban Nyanya, kana da kwana 4 ko 5 ka zo jihar Sokoto ka yi dambenka. Idan ba shi Dogon Messi bai zo ba, jihar Katsina, I'm very sorry for you. Babu ku.
To suna da damar da misali kafin ya taho suna iya canza shi?
To in
Tunda bai ma riga ya buga wasa ba.
Eh, to yanzu kamar shi mun ba da dama. Idan suna da wani after that 5 days, in bai zo ba, Don kaga yanzu yana da dama waɗanga 100,000, yana da dama ya participating. Shi babban ɗan dambe ne, kuma duk wanda a cikin damben ga babu wanda bai dambe da shi. So ba ni son in ƙwace mai right ne. To after that 5 days, saboda wannan magana kai tunda bai buga ba.
Bai buga ba.
Kaga automatically waɗanda buga ma mun kore su. Waɗanda mutane da sunan sun sani. Don yanzu kamar Garkuwan Dutse ya buga dambe.
Ya buga.
Kawai ya tashi ya taya tai saboda kwaɗai da tsoro.
Bara kai daɗe. Ya magana Audun Tunga da Kursi Layi shi?
Wannan shi ma Audun Tunga mun ɗauki kisa ne mun ba Kosilayen da ya buge. Saboda shi ilahi ya akwai lahukan da yi. Na ɗaya dai ya ba mu bai faɗa muna ba. Na biyu kuma akwai abubuwan da ya waɗanda ba daidai ba ne. Ya sani, na sani. So shi a dalilin ma tun da za mu yi muka ɗauke wanda ya kisa, yanzu Kwasila ya dawo. To, na biyu.
Ka wuce wannan dun a yi clearing, ban son abu wani abu cikin dawo. Kamar 'yan Dogon Messi bai zo ba. Tunda slot ne kila ɓangaren Jamus ne, to ko Katsina sun ka ga dama suna cewa ba kuɗi za su kawo.
Babu ruwanmu, duk wanda sun ka ba mu na ansa. Ta rage tako Katsina.
Katsina ta rage ta su wanda sun ka ga dama suna iya kawo.
Eh, ina wannan Dogon Sani.
Gidan Ɗan Kande.
Dogon Sanin gidan Ɗan Kande, wace jiha ta ɗauko? Dogon Sani, Dogon Sani, Dogon Sani, Dogon Sanin gidan Ɗan Kande.
Yana ƙasa ƙasa. Na gani cikin dogon ga Dogon Messi. Ɗan taga akwai Dogon Sani wurare.
Mun karanta shi mana.
Eh, Dogon Sani gashi nan.
To ga Dogon Sani ya ɗauko Bayelsa. To Dogon Sani baka buga ba. Mun ba shi kuɗin mota ko?
An ba shi kuɗin.
An ba Dogon Sani kuɗin mota. Abin da ya saba mu da Abubakar kana cikin waɗannan qualifying.
Automatic.
Automatic qualification. Amma mun baka kwana 5. Kai ma kai show up. Idan baka taho ba, to Bayelsa State, we have gone, sorry. Sai Ayi Kullun.
Plateau State.
Ayi Kullun daga Plateau State. Ayi Kullun, kai ma mun baka kuɗin mota. Mun koma ɗaukar kuɗin mota mun baka. To mun baka kwana da yake na yi magana da Ɗanliti, mun fahimci juna akan Ayi Kullun. Yana da yaƙinin Ayi Kullun yana nan zuwa. To kai ma in baka zo ba, tunan Alhassan ya baka kashi don ka hana musu jihar su ta yi ƙoƙari.
Hana ma jihar su.
Ka hana ma jihar su Plateau State ta zo ta yi participation. To wanda duk ya kamata a ce ya taho, Ali Kanin Bello Wasiya, shi bai da case. So waɗannan dai su ne mutum biyar waɗanda mun ka jira su zo. Don haka by next week, ok, Nawa Gini na nan. Kai ma Nawa Gini, duk inda kake, mun baka kwana 5, kai ma mun baka kuɗin mota. To idan baka taho ba, ka cutar da Kudawa, kuma ka cutar da wannan jihar da ka ɗauko, kuma ka cutar da kanka. Don gobe ba za mu sake ɗauko wata wasa wadda a classical wasa a ce a saka ba. Kuma masu gidan dambe, wannan shi zai sa mu bai wa dama ga wanda ya wahala. Duk sadda samu ya to a ɗauke su a sa su.
Gaskiya ne.
Okay.
Gida wani lokaci dambe yana cijewa a ga an yi, an yi, an yi, babu wanda ya faɗi misali. Kuma daga farkon wasa mutane suna korafin cewa sun ga an fara da yes or no.
Kai, wannan magana bai ko kamata ka mai da muna ita baya ba. Wannan magana Ya aka ja.
Misali.
Sadda muka fara dambe, mun fara dambe ne ranar farko. Cikin abubuwan da ya kamata mu yi, mun samu oversight. Damben Audun Tunga ne da Kusilaye. Har aka zo aka yi turmi ɗaya, aka yi turmi biyu, aka yi turmi uku, aka yi huɗu. To ba mu sa layi ba. Don da an sa layi da Audun Tunga ma hita. To sai muka ce to jama'a, muna ba da haƙuri saboda wannan shine na farko. Amma gobe wannan ba zai faru ba. Maganar layi ga dambe bai ko kamata ya kai mai ita ba, don kasan mun yi ruling ɗinta out. So abin da an babu mai koma kawo shi ka ba da misali da shi. So babu layi.
Wannan bayani da kai mutane yanzu.
Babu layi. Na kullun sai na yi, sai duk wanda ka son ya san wani abu a kanmu shi bi ku dare da rana. Yanzu ka ga rashin adalcin da mutane ma ba su yi mini ba. Na ga yadda an ka zagi Rarara, to ko Rarara bai yi ni zaguwa ba ga rashin adalci na mutane. Mun karanta doka kwana na 5, na yi photocopy wannan doka na basuwa a ba kowa cewa doka ce idan an shiga cikin hili bayan 'yan dambe da rafali, babu wanda ya isa ya shiga ciki. Ko coach ɗinka iyaka ta gehe, Kai ma yan tsaya ka sharawa baka da ikon hitowa. Idan ɗan jarida ko ni Tambuwal mai gidan dambe ko ɗan kallo, duk ɗan kallon da ya shiga ya ba ɗan dambe kuɗi ko ya ba da ruwa ko ya ba da wata shawara ko ya ba da wani magani, to wannan ɗan damben da ya yi ma haka na ai disqualifying ɗin shi. To in ka lura da abin da ya faru, ana diya Gurmaɗa ne ya buge abun inda rafali bai ko ɗaga hannun shi ba, shi declaring ɗin ne winner. Ɗan kallo ya taso da kuɗi zai liƙa mai. Da na bashi ya kawo cikin ya liƙa mai kuɗi, automatically da ai disqualify ana diya.
Da yanzu bai cikin
Da yanzu ba a sashi, amma yanzu gashi.
So ni ba kuma ko kyauta ba zai samu ba.
Komi ba zai samu ba.
Da ake bayarwa.
Waɗanga kuɗi ma da za mu bai ba za a bashi ba. Don yanzu kaga Audun Tunga ba za mu bashi ba. Garkuwan Dutse ba za a bashi ba. Dogon Bahagon Zayanu ba za a bashi ba. Abun Labaran ba za a bashi ba. So don haka in mutum ya ga abu, har dai wanda bai jihar Sokoto, yanzu wanda aka Katsina ko Kaduna ko Abuja, in dai ba don kana son ka ɓace mu ba, kaka gani an yi hukunci. In ɗan Gurmaɗa ne, ka kira ciyaman na Gurmaɗa: "Ciyaman, ya akun ka bari an kai kaza ko ya an kai kaza?" In kai Jamus ne, akwai ciyaman ga Al'amin. In wani ne na kudu, Abakar na nan da sauran mutane, ka kira su. Ko ku yan YouTube ga kunan, ga Jimash, ga masu kallon mu, ga Gidan Dare, ga Al'amin, ga Buhari, ga kakai don Allah.
Kuma duk muna sa
Kuma suna salam wai don Allah na ga an yi wani abu a Sokoto, me ya faru?
Amma kwanci cikin ɗaki zai
To amma kawai baka sau da ka yanki bidiyo ka aza kana ta zage mu akan mi?
Baka tambaye ya lamarin da yake ba a yi.
Baka tambaya ba, ko ka kira Tambuwal, ko ya san lambar Tambuwal. Duk wanda garin ga wanda ka ci makana lambar Tambuwal ba ni yana baka lamba ta Tambuwal, mu ni na wane wane ne, na ga an yi kaza, me ya faru? Sai yi maka bayani. Amma haka ɗai don kana son ka ɓaci Tambuwal, baka ko raga ma Tambuwal da baka wahalar da shi kai ba, da wanga jidali da Tambuwal kai, ko kwana Tambuwal bai iya kwanci, wanga ya jeho na, wanga ya halbo na, wanga ya shuro nan, duk bai ishe ka ba sai kai ta ɓacin Tambuwal. So da Allah kuma muna haka nan. Muna iyaka ƙoƙarin mu, wannan al'adar muna son ta ɗaukaka. Babu inda aka abu babu shugabanci. Kuma ku sani manyan mutane waɗanda ka kallon wannan wasa a duniya ma yawa gare su. So don haka ba za mu bari a yi abin da zai kawo cikas da ɓannan suna ga wannan al'ada ba. Za mu iyaka ƙoƙarin mu yadda mun ka ɗauko ta, haka za mu je mu aje ta bi iznillahi cikin farin ciki, cikin salamun da salama.
Akwai tambaya, Alhaji Jamash? Gidan Dare, akwai tambaya? Ɗanladi, Buhari.
Ashe tsoro na dawo kai.
Idan an yi draws, yaushe za a ci gaba da wasa?
2 days after. Yanzu ku ba mu da nan zuwa Talata na ba mun kare komi, gaban kowa za a zo na a draws. Amma kada mu yi wani kuma ku koma ku kalli wannan YouTube, ku aje shi ya zama reference ga duk wani abin da ka gani, ka ɗauko ka bincika ka gani shi mun yi shi in conformity ga abin da muka ci ko ba mu yi ba. Da Allah a babbacin mu, muna ƙoƙarin mu wallahi.
To, jama'a, ku huta lahiya.